Sanyi mugun bawa. Sanyi mugun bawa, muguwar cuta. Sanyi kenan. Sanyi mai sa mutum ya sa sutura, ga rawani ga babbar riga, ya fito cikin mutane yana mazurai, amma kuma sanyi ya gama da shi. Idan ya je gida bai da kataɓus. Sanyi kenan. Sanyi mai sa mutum dagar-dagar, mai sa mutum mazuran ba gaira ba dalili. Ciwon sanyi. Sanyi mai sa motsuwa, kaga mutum kamar ya taɓu cikin mutane, kullum hannun shi na jikin wando ko yana ƙarƙashin matse matsinsa, daga yi haka ya haka sai kuga yayi susa. Sanyi kenan. Sanyi sa rena mai gida. Sanyi sa namiji ya zama salamatu. Idan ka ga mace a cikin gida tana harare-harare, tana zumbure-zumbure, tana karya ɗankwali, tana mazurai, sanyi ya gama da shi. Sanyi kenan. Sanyi mai sa mace tagumi, daga ta yi tagumi kullum idan ta samu ciki sai ya zube. Ga sauran matan ɗauke da ciki, daga sun fito tsakar gida shara ko daka sai ta yada mata zance. Sanyi kenan, ya riga ya kama mahaifar. Daga cikin ya shiga ya kai wata ɗaya, kafin ya kai wata 2 ya zube, ya yi mata kaca-kaca. Sanyi kenan. Sanyi mai sa a yi aure na soyayya, habibi habibati hibba wane ne, sai an shiga ɗaki, daga an fara mu'amala ta riƙa jin ɗan karen zafi, shi kuma gaban ya dingi tsatsagewa, sai ya haɗa gaba. Kaga yau an zo, yau ya dawo a kumbure, ita ma ta dawo a ta zauna a kumbure. Sanyi kenan. Sanyi mugun ciwo. Ya kamata yanda kuka yi kango, Allah ya muku albarka mata. Gaskiya dole a sara ma mata, wallahi tallahi suna iyakar ƙoƙarin su wajen gyara. Yadda na tallata maganin nonon nan kuka yi rududududu ana siyan shi, to wallahi sanyi shine ashaddu akbar, ku kun fi kowa sani. Saboda haka dole a sara muku, kuma muna roƙon Allah duk wanda suka sai maganin girman nonon nan, Allah ka biya musu buƙatarsu, Allah ka sa su cimma abin da suke so. Sai kuma a zo a gyara gida, maza a gyara gida, mace ke ma ki gyara gida. Sanyi mugun ciwo ne wanda ya zamanto kowane gida akwai shi, sai dai na gidan wancan ya fi na can, na gidan wancan ya fi na can. To dole ne ko ya fi, saboda gyaran waccan ba irin naki ba ne. Zan ba da assignment, duk mutum mai mata fiye da biyu zai ba ku wannan, zai kuma gaya muku wannan. A duk lokacin da mutum yake da mace ɗaya, wani lokaci shi yasa aka sa bai san kanshi ba, mai mace ɗaya ba a bai san kanshi ba. To amma mai biyu a nan ma zai fara gane kanshi. Idan ka je wajen waccan za ku yi mu'amala cikin sakwanni mintuna 2 zulzul sai kai sauran kawowa ka tashi. Amma wancan ɗakin in ka je sai ya zamanto ka kai minti 40 ko 30 kana fafatawa. Gyaranta da na waccan ba ɗaya ba ne. Yanayin wadda take ta ga an ce ga maganin sanyi za ta zo ta sha, ita waccan ba 'yar ba ruwanmu ce. To waccan sanyin ya riga ya ci ta, ya ci ta. Ita kuma wannan tana gyara, ko da an je can an yi mu'amalar an ɗauko sanyin jikinta ya zo kuma zai mu'amala da wannan, to ba zai tasiri akan wannan ba, saboda me? Tana maganin sanyi, daga ta ji akarami ya ce haɗa wancan da wancan za ta ɗauka ta sha. To ina ba ku albishir, duk wani sanyi da yake damunki, rikicewar al'ada ne, rashin ɗaukar ciki ne, domin yana hana haihuwa. Sanyi yana hana haihuwa. Saurin inzali ne, ƙaiƙayin matsi matsi ne, wanda yake sa dafara ne, ko me ake kiran shi dandruff ne, ƙurajen jiki ne, a'a tsinkewar mani ne, a'a fitar farin ruwa ne mai kamar dusa awara, a'a mai kamar fitar ruwa ne kamar koko, yana fita a gaba ko yana fita a dubura, mai sa ƙaiƙayin jiki ne. Kowane irin sanyi ne, ba alfahari muke ba, sai dai kawai tajriba ne. Allah ya ba mu iya abin da ya ba mu, kuma mun jaraba, kuma muna bayarwa, kuma ana gaya mana. Saboda haka yadda aka tallata muku maganin sanyi, kuka maganin nono, kuka zo kuka yi ta siya, mazan ku da matan ku, dan har gori ne ko duk sun kira su ga wannan kana ta yi mana gori, mu mazan Hausa ba ma siyan kaza. To gaskiya wannan karan an fafata maza, ku ba Allah ya muku albarka, Allah ba ku lada. To a zo kuma a sai maganin sanyi. Sanyi shine babban abin da zai ƙara dankanta alaƙarka. Wallahi idan ka gama ci ba abincin yau ba na gobe, amma ta dage ta kankama mijinta, ita kaɗai ta san abin da take ci.
Idan ka ga namiji yana dukan matarsa, yana zane ta, amma ta maƙalƙale ta zama danƙo, to ita ta san magano mato. Wannan ba a ji a bakina ba. Saboda haka maganin sanyi ga nan, ka zo ka ɗauki galan 2, 4 4 liters guda biyu ka shanye. Ina maka alƙawarin duk irin sanyin da ke jikinka, in Allah ya yarda, a cikin kashi 100 kashi 60 ko 70 zai tafi. To in ka ƙara galan 2, galan 4 kenan, za ka sha lita goma sha nawa? A huɗu huɗu takwas, huɗu huɗu takwas, takwas ga takwas, lita 16. Za ka yi mamaki da yarda Allah. In kana buƙatar maganin sanyin shi ma sai ka tuntuɓe mu. Daga ƙarshe, wallahi duk masu turo saƙo sai kun yi haƙuri da mu. Masu zuwa wajena su zauna sun ga irin yadda nake communication da mutane. Duk wanda yake zuwa wajena zai ga wannan. So masu tura saƙon WhatsApp sai fa kun yi haƙuri, musamman mata, kuna da ci da zuci. In kika tura saƙo, ƙila ke ce ta 200 da wani abu wallahi, ko 300 da wani abu. Kuma a ƙa'ida a adalci in za ka yi shine duk wanda ya fara tura saƙo shi za ka biyo ka bashi ansa har ka zo. To ina ƙoƙari iya ƙoƙarin kiyayewa ta wallahi, sai dai in ka tura saƙo ya shige a rububi, amma nakan koma ƙasa duk wanda in ya kai kwana nawa wallahi sai na baka amsa. To sai kun yi min haƙuri. Eh, a riƙa haƙuri. Allah ya mana albarka, ya gyara mana gidajenmu, ya kuma sa mana albarka inda muke. Ina muku fatan alkhairi. Na ga saƙonni kuma muna muku addu'a mu ma kamar yadda kuka yi mana addu'a. Allah ya haɗa mu da Jannatul Firdausi cikin rahamarsa. Na gode.